Fim, me ka fi so kai? Na ji ana ce ma Sadiq ɗan rawa.
Wallahi wannan ɗan rawa wani suna ne da na same shi a wani fim.
Eh.
Mai suna Haƙƙina ba, a nan na fito a ɗan rawa.
To ka iya rawan ne, kai ɗan gala ne?
A'a, ni ba abin da ya haɗa ni da gala, ni ba ɗan rawa ba ne, kawai dai ka san to a fim ɗin ma tun da aka yi maganar su ɗaya har yanzu ba kuma maganar ba.
To kai ɗan rawan banjo ne?
Ka ce ɗan gala, na ce ma a'a, kuma ka ce ɗan banjo.
To ai 'yan banjo sun fi 'yan gala iya rawa.
To ai ba wacce nake yi.
To a fim ɗin ne ka fito a haka?
Kuma a fim ɗin ma tun da a magana ne, tun da aka yi so ɗaya ba a kuma magana ba.
Eh. To laifin waye wani tunda sau ɗaya aka yi magana a cikin fim ɗin, gashi har an saki episode 5?
Wannan laifin marubucin fim ɗin.
Waye marubucin?
Wani Shafi'u a yake, Shafi'u ɗan gwarzo yake kowa.
Shi ya rubuta?
Zahiri.
To ko saƙo ya je kunnensa, ya dinga kula da continuity na magana in yayi.
Wallahi.
Yawwa. Saboda masu kallo suna kula da hakan sau ɗaya haka, kuma yanzu kai ka ɗora kanka Saddiƙu ɗan rawa.
A'a, ya dai ɗora mu.
Ya ɗora ma kuma sau ɗaya aka yi magana.
Wallahi.
Tun a episode 1.
Tun a episode 3 ne ma.
Episode 3 ne ka fito a ɗan rawa.
Ko 1. Kuma suna.
Kuma kana da ya.
Tabbas zahiri.
Yayarka ta fito karuwa a fim ɗin ko? Kai kuma ga ka ɗan iska.
Ta dai fito A'a, ta dai fito a mutuniyar banza.
Ka fito a ɗan rawa. To mutu ƴar karuwa dai ai duk wanda ka karuwar dai kenan.
A'a, mutuniyar dai banza. Mu ba ƙasar mu ana sutura na ga.
Awo ko ka san mu a gane muke ba duk a yadda mutum yake mu haka ake faɗa kai tsaye. Kai ka fito a ɗan iska ɗan rawa, ita kuma karuwa.
Haka.
Yayar taka ko?
Eh,
To yanzu wani saƙo fim ɗin Haƙƙina yake turawa al'umma?
To shi dai fim ɗin Haƙƙina yana tura saƙo da dama.
Eh.
Musamman akan ma'aurata.
Eh.
Masu wulaƙanta mazajensu.
Eh.
Da su kuma mazajen masu wulaƙanta mata.
Eh.
Akan haƙƙi. Dan akwai wani gida a cikin fim ɗin. Su kullum ba a zaman lafiya. Kuma shi mijin shi yake biyayya, amma matar ita ba ta ƙaunar zaman lafiya. Ko me zai mata ma ba ta.
Ka ce dai an haɗa cakwakiya sosai.
Wallahi shi kuma ɗaya gidan.
Eh.
Shi kuma mijin shi ne tsinanne. In dai ya tashi azaba yake gana mata.
A'a, wannan ku ayin ya tashi ganin ku aya.
Yana gani.
Kyanta a nuna masa ishara.
Zai magani ai.
Shi marubucin ya nuna wa shi gidan da yake nuna matar tasa azaba, shi ma ya ga ishara tun a duniya.
Zahiri.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
To mu da maganar mai sana'a. Ka taɓa ganin sa a fili?
Eh, na taɓa ganin sa sau ɗaya.
Kana da lambar wayarsa? Kun taɓa magana?
Zahiri.
Kun taɓa hoto?
A'a.
Ba ku taɓa hoto ba?
To ai hoto ba shine tabbacin ka taɓa ganin.
To ai ya kamata ka gan shi ka ce ka nuna masa kai ne magajinsa tun kan ya mutu.
Kaga irin abin da nake gaya maka ko wannan shine Ali ya ga Ali.
Kalle zan kalle mu a taron mu magana. Ban gane.
Aka kama ƙafafuwanka ka yi gaba.
Wannan shine abin da nake gaya maka.
Dariyar ka ba confidence akan ka fa kyamara take.
A kanka take dariya.
Yau zuwa ne ba zan bar gurin nan ba sai an bani kuɗi na da na kawo.
Kuɗi?
Eh.
Ni ka ba kuɗi? Ba iyayena ka ba kuɗi ba, ni hannuna da hannuna ka bani kuɗi. Don haka ka je ka samu iyayena su ka ba kuɗi. Idan ba haka ba sai na maka rashin mutunci da baka taɓa tunani. Wallahi in banda albarkacin wannan watan da muke ciki na azumi ko in banda azumin nan da muke yi, wallahi da na karta maka rashin mutuncin da baka tunani.
Idan kin ga na bar gurin nan to kuɗi na kuka ɗauka kuka bani.
Suka dai ɗauka suka baka. Su je ɗauka su baka tunda ba ni ka ba hannu da hannu ba. In za ka rashin mutuncin ka ba ni za ka yi ba. Ka gane wanda ku je kuka yi magana da su kulla magana aure da su za ku je ka yi masa rashin mutunci ba ni ba. Idan ba haka ba wallahi wallahi sai na karta maka rashin mutuncin da baka tunani. Idan ko baka bar ƙofar gidan nan ba sai na sa an ɗaga ka an buga ka da ƙasa.
Ai idan kin ga na bar gurin nan to wallahi tallahi sai an bani kuɗi na zan bar gurin nan.
To kai ta zama ka kwana a nan gurin ni bai shafe ni ba. Ka kwana a nan gurin kana yi aikin banza banza mai kaya ɗaya sha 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 wanda ya rako maza duniya.